Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Imran sanye da shadda sky blue, ɗaya daga cikin sababbin ɗinkin da ya bayar aka ɗinka mishi. An yi mishi aiki da baƙin zare. Ya ɗaura hula baƙar da takalmi baƙi, ya sanya agogon hannu, sai ƙamshi ke fita a jikinsa. Da ya kalli kanshi a madubi ya saki murmushi, shi kanshi ya yaba da yanda kayan suka karɓe shi. Ya fito a asalin Imran ɗan kwalliya mai tsafta da kuma shiga ta manyan attajirai. Falo ya fito ya samu Abdul zaune yana kallon TV. Ga waya a hannunsa, da alama chatting yake yi. "Ɗan saurayi, taso kai min rakiya mana," cewar Imran. Abdul ya kalle shi sai ya washe baki yana dariya. "Uncle, wannan wanka haka kamar ranar ɗaurin aurenka? Ka ga yadda kayan nan ya fito da kai kuwa? Amma gaskiya Farida ta yi wa kanta asarar miji mai kyau da asali." "Kai Abdul, din ni kaɗai?" "Sosai kuwa, ka ma fa haka. Sai ina zuwa haka, uncle?" "Yau zan kai wa kamfanina da gidan mai ɗina ziyara ta bazata. Mu je ka yi min rakiya." Da sauri Abdul ya miƙe yana gyara botirin rigarsa. "Dama ka san yau ba ni da lectures. Dan mun fara shirin zana jarabawa." Fitowar Fadila ita ta katse musu hira. Sanye take cikin riga da siket na leshi. Ba wata kwalliya ce a fuskar ta, foda ce kawai, sai kwalli da lipstick da ta shafa. Nan take kamshin turaren ta ya gauraye da kamshin turaren Imran. Ya ba da wani kamshi mai daɗi. Kallo ɗaya ta yi wa Imran ta kau da kai sakamakon wani irin bugu da zuciyar take yi mata. Ta samu guri ta zauna. "Bro, ina kwana, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau da ta Fadila, ya ƙarfin jiki? Da fatan kafa ta warware." "Da sauƙi, yau kafa ba kumburi, kuma na daina ɗinkishi, komai normal, alhamdulillah. Gobe insha Allah zan je asibiti, zan kai musu transfer letter da aka bani. Ina so ranar Monday mai zuwa na fara zuwa aiki." "Masha Allah, hakan na da kyau. Ni ma yau nake so na fara gudanar da komai na harkokin dukiyata. Za mu je kamfani yanzu ni da Abdul, ki sa ni a addu'a." "Ya Imran, amma ka san cewa Nura yana bibiyar ka ko? Don Allah ka bari a shiga kotu tukunna, sai ka ci gaba da gudanar da harkokin. Dan yanzu fitarka akwai hatsari." "Likita, me yasa zan ci gaba da jin tsoron Nura? Shi ma fa mutum ne kamar kowa. A yanzu ina da damar gudanar da abin da nake so. Na dogara ga Allah kuma shine zai mun maganin sa. Sannan batun kotu, kina sane da abin da ke gudana na 'yan sanda da kes ɗin da ke hannunsu. Zuwa kotu babu wani amfani tunda sun kasa aiwatar da komai. Nura ni ya kamata ya fara jin tsoro, ba ni ne zan ci gaba da jin tsoron shi ba." "Kwarai kuwa Imran, ina goyon bayan ka." Abba ne ya maganar yayin shigowarsa falon. Duk sai kallon su ya koma gunsa. Ya ci gaba da cewa, "Ka tafi, Allah zai maka magani. Su kuma shine zai zartar musu da hukunci daidai da abin da suka aikata. Idan 'yan sanda sun ki bada haɗin kai don ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, to fa kotun Allah yana nan yana jiran su. Kuma tun a duniya Allah ke fara hisabi." "Haka ne Alhaji, kuma Allah yana amsar addu'ar wanda aka zalunta. Tunda abin ya ci tura, gwara mu bar su da Allah. Allah kuma zai mana maganin komai. Imran, ka fita a sa'a ka je, Allah yana tare da kai," cewar Ammi. "Abba, Ammi, na gode sosai, lalle addu'ar ku tana tasiri a gare mu, Allah ya ƙara girma." Inna ta fito daga ɗaki ta tsaye tana kallon su cike da sha'awa. Magana ta yi masa da hannu tare da sanya mishi albarka. Imran ya je gaban ta ya rusuna yana murmushi. Kansa ta shafa, ita ma tana murmushin. Haka suka fito tare da Abdul suka kama hanya. Imran ne ke driving ɗinsu. A haka suka isa kamfaninsa na sarrafa alkama.
Kowa na hada-hada a cikin uniform ɗinsu. Suna gudanar da aiki. Parking ya yi tare da kashe motar. Sai da ya tsaya jim kafin ya yunkura ya fito. Ya tsaya yana kallon ma'aikatar. Sannan ya fito ya tsaya a gefensa. Uncle, tunanin me kake yi ne? Addu'a kawai za ka yi sai mu shiga. Insha Allah komai zai daidaita. Imran ya guntun murmushi, Abdul kenan, mu je to. Haka suka fito daga parking space suna tako a hankali. Kamshin turaren Imran shi ya fara yi wa wasu daga cikin ma'aikatan iso, domin kasancewar a da shi yake amfani. Kuma kowa ya san Imran da kamshin turaren. Ɗaya daga cikin leburorin da ke kai komo a farfajiyar ma'aikatar, wanda suna da yawa, suka fara arba da Imran, duk sai suka tsaya cirko-cirko suna kallon sa. Nan take suka fara kiran sauran ma'aikatan a wayoyin da suke amfani da shi na kamfanin. Kasancewa kawai sun sanya Imran na tsakiya, cike da tsoro suna masa kallon ƙurilla don son tabbatar da shi ne ko waninsa. Banda tunanin kamshinsa tare da Abdul da za su ce fatalwa ce ta banda sun gan shi tare da Abdul da za su ce fatalwarsu ce ta bayyana. A gigice MD Ahmad da sauran manyan ma'aikata suka bayyana a gurin. Suka kutsa kai cikin mutanen suka tsaya a gaban Imran suna kallon sa baki sake. Cikin rawan murya MD Ahmad ya soma magana. A sanin mu yallaɓai Imran ya mutu kuma shi kaɗai muka sani ba shi da Usaini. Dan Allah bawan Allah, kai waye ne? Imran ya kalli MD Ahmad ya yi murmushi ya soma magana cikin muryar da suka sani. Ya shiga kiran sunayen wanda suke jere a gabansa ɗaya bayan ɗaya. Ni ne Imran Sa'id Ubale da kuka sani. Ban mutu ba, ina raye, sai dai 'yan wasu abubuwa da suka faru. Amma ni wuta bata ƙona ni ba. Sai dai gawar da aka sanya a gidana a madadina. Sai ya fara fasali a maganar yana kallon su. Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskokinsu. Da alamu sun yarda sun gamsu da bayaninsa, don babu wani alamu da ya nuna cewa ba Imran ba ne. Alamarsa da muryarsa da komai ya tabbata Imran ne, ba za su iya musa mishi ba. Alhamdulillah, yau na dawo kan lamurana, da fatan za ku bani haɗin kai mu ci gaba da gudanar da komai a tare da ku. Na san kuna da labarin sauya account number na kamfani, to wannan ma kaɗai shaida ce akan abin da na faɗa muku yanzu. Ban amince kuɗin kamfani ya sake fita ba tare da izini na ba. MD Ahmad, ka ci gaba da kula da komai, zan riƙa zuwa akai-akai ina duba duk abin da ke gudana. Idan wata matsala ta taso ka kira ni ka sanar min. Zan baka sabon namba na ta kamfani sai ka ba mu sauran ma'aikatanmu. Da fatan kun gamsu da bayani na. Nan take suka amsa masa a cike da girmamawa. Yallaɓai, Alhaji Nura ya zo nan jiya ya ce za a rufe kamfani saboda ana so a raba gado ga iyalanka. Sannan ya yi mana umarnin da mu haɗa kuɗin da ke hannunmu na kamfani wanda ba a riga an kai banki ba. Zai zo ya amsa yau, cewar MD yana kallon sa. Ai bai san ina raye ba domin har yanzu ban koma gidana ba. Kar ku damu, zan je na same shi. Kaga in ya ganni babu zancen rufe kamfani. Haka ne kuma yallaɓai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ya kare ka daga sharrin makiya. Muna murna ƙwarai da dawowarka gare mu, Allah ya ƙara tsawon rai, cewar Malam Salis, sakatare na kamfanin, ya faɗa yana murmushi. Amin, ni zan tafi sai na sake bullowa. Nan duk suka yi musabaha suna mishi fatan alkhairi. Har mota suka raka shi ya shiga suka wuce cike da farin ciki. Suka wuce gidajen mansa da kuma kamfaninsa na ruwa. Ya tattauna da su, sun yi farin ciki da son barka tare da addu'a fatan alkhairi. Sai bayan sallar la'asar suka dawo gida a gajiye. Imran ya wanka ya sauya kaya zuwa ƙanana. Ya zauna ya ci abinci sannan ya ɗauki jaridar da ya siya a hanya. Ya wuce gadin don ya sha iska. Ya zauna tare da buɗe jaridar ya soma karanta a nutse cikin kwanciyar hankali. Inna Rabi ta fito falo ta ga ba kowa, sai ta nufi ɗakin Abdul domin tana buƙatar ganawa da ɗanta. Nan ma bata gan shi ba.
Sai Abdul ta samu ya fito daga wanka yana shafa mai. Ta tambaye shi, Imran ya shaida mata yana gadin. A cikin zancen kurame. Gadin ta nufa har inda yake, ta tsaya a kansa ta buɗe muryarta tare da yi mishi sallama. Da sauri Imran ya juya don ganin wacce ke mishi sallama saboda ya ji baƙuwar murya. Maimakon ya amsa mata sallamar, sai ya miƙe a zabure yana kallon ta. Murmushi ta yi masa ta isa ta ja kujerar da yake zaune ta zauna. Dama mai zaman mutum biyu ce. Imran, zauna kana kallo na kamar baka san ni ba, innarka ce take maka magana. Dama na san za ka yi mamaki. Zama ya gefen ta ya kama hannunta gan fuskarsa cike da mamaki. Inna, yaushe kika fara magana? Dama haka muryarki take? Dama ashe ina da rabon jin muryarki a duniya? Alhamdulillah, shi yasa Allah ya dawo da ni gare ki. Sai ya fashe da kuka ya ɗora kansa a saman cinyarta. Inna ta shiga shafa mishi kai. Imran, na samu lafiya tun kwanaki da suka shuɗe. Na ɓoye hakan ne sai na samu lafiya sosai. In ka tuna ranar da na ce ka siyo min maganin ciwon kunne, to tun a ranar na soma magana. Fadila ita ce ta farko da ta san da haka, don a ɗaki muka yi hira da ita sosai. Kan mu yi barci, ni na ce ta ɓoye hakan sai na ji sauƙi. Imran ya ɗago kansa ya zauna yana duban ta fuska cike da murna, yana kuka yana dariya, ga farin ciki ya mamaye zuciyarsa. Inna, kin fi kowa iya faɗin sunana. Ashe haka muryarki take da daɗi? Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar da na ji muryar innata. Wannan rana ta shiga cikin kundin tarihina da ba zan taɓa mantawa ba. Muryarka iri ɗaya da ta mahaifinka. Kullum na ji kana magana kewarsa tana taso min. Ina ma a ce yana raye ga wannan rana. Har rabuwata da shi, burinsa bai wuce ga na dawo ina magana kamar kowa ba. Ina matuƙar kewarsa wanda ban da masaniyar ko ya mutu ko yana raye. Sai ta fashe da kuka, shi ma Imran ya shiga taya ta babu mai lallashi. Cikin kuka ya ce, "Inna, dama abbana bai mutu ba, ba mutuwa yayi ba. Abbanka bacewa yayi ba a gan shi ba ko sama ko ƙasa. Babu labarinsa, ban sani ba ko yana raye ko ya mutu. Allah ne kaɗai masani." Sai ta ƙara share wani hawayen ta shiga bashi labarin rayuwarta tun farkon aurenta da abansa zuwa ranar da ya ɓace. Imran ya kuka har ya gode wa Allah. Da ƙyar Inna ta lallashe shi ya shiru. Daga haka suka ci gaba da hira abin da Nura da Farida suka yi mishi har gabanin sallar magariba kafin suka miƙe. Imran yana riƙe da hannunta gama suka shigo falo cike da soyayyar ɗa da uwa. Ami, Fadila, Abdul duk suna falo. Sai Imran suka isa tsakiyar falon. Ya ɗago idanuwansa da suka sauya kala saboda kukan da ya yi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ami, Inna ta soma magana." Cike da mamaki Ami ta kalle shi. Yaushe ta fara magana kuma? Inna ta murmusa, "Hajiya, Allah ya yaye min, ina magana yanzu. Fadila tana da masaniya akan hakan." Kai, alhamdulillah, masha Allah. Wannan abu mai ban mamaki, oh, lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Sai duk suka zauna suka barke da hira. Inna ta ba su labarin mafarkinta kamar yadda ta gaya Fadila da Imran. Ami ta sha mamaki kuma sun yi murna ƙwarai da sauyawar wannan al'amari. Kiraye-kirayen sallar magariba shine ya katse musu hira, duk suka miƙe don gabatar da sallah. Dadi tun ranar da Mommy ta fallasa kanta game da abin da ta yi wa Abba, sai ya fita a lamarinta. Ya samu sauƙi sosai kuma jininsa ya sauka, dama firgici ne ya sa ya hau. Baya shiga ɗakin Mommy balle ya ce mata ya jiki. Kuɗin cefane ko wani abun buƙatar ta sai dai ya ba mai yi mata aiki ta kai mata. In ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Baya cin abincin gidan, a can waje yake karin kumallonsa da na rana. Na dare kuma sai ya biya ta restaurant ya yi take away ya zo da shi gida ya ci. Tun ranar Mommy bata kuma sa shi a idonta ba, sai ta ƙara shiga damuwa. Duk yadda ta yi tunanin abin zai zo mata da sauƙi, ba haka ya zo ba. Tana kunyar haɗa ido da Daddy domin ta yi mishi laifi mafi muni. Ta sadakar cewa ƙarshen zamanta a gidan ya zo. Kila ya rangwanta mata ne in ta samu sauƙi ya ce ta tafi gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.